Alhamdulillahi, kamar yadda sanarwa ta gabata tun jiya, lalle mai girma gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya amince da fara biyan mafi ƙarancin albashi ga dukkanin ma'aikatan jihar Gombe, kama daga ma'aikata na jiha da kuma ma'aikata na ƙananan hukumomi. Kuma mafi ƙarancin albashi da dukkan ma'aikaci zai samu shine naira 71,451 da kuma kwabo 15. Kuma kamar yadda na faɗa, wannan ya shafi ma'aikatan jiha da kuma ma'aikatan ƙananan hukumomi. Kuma cikin yardar Allah a wannan wata na Oktoba za a fara biyan kowa. Kuma tuni gwamnatin jiha da ƙungiyoyin ƙwadago sun riga sun rattaba hannu akan yarjejeniya na fara biyan wannan mafi ƙarancin albashi daga wannan wata insha Allahu.
Kana ga wannan abun da gwamnatin jihar Gombe ta yi zai ɗore, duba da cewar jihohi da dama a arewacin Najeriya sun ce ba za su biya naira 30,000 ba ma a matsayin mafi ƙarancin albashi ba, gashi ku kuma yanzu kun amince za ku biya naira 71,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi?
To alhamdulillahi, ka san in baka manta ba, kafin wannan lokaci ma akwai lokacin da ake ta yama ɗiɗi da kuma cece kuce akan maganar fara biyan mafi ƙarancin albashi a nan jihar Gombe, inda wasu suke ta cewa ko gwamnatin jihar Gombe watakila ba za ta biya ba. Amma dai daga ƙarshe kaga wannan biya da aka yi ko wannan amincewa na a fara biya da aka yi ya nuna cewa wancan magana daman soki burutsu ne kawai na wasu watakila 'yan adawa o makamantansu. To amma yanzu abin da kake faɗi cewa ko abin zai ɗore ko ba zai ɗore ba, dole zai ɗore. Ai na ɗaya doka ce. Na biyu kuma alhamdulillahi shi gwamna in kaga ya ce zai abu to ya riga duba yiwuwarsa kenan. To alhamdulillahi na tabbata dukkan abin da ya kamata a yi na tabbatar da yiwuwar abin da kuma ɗorewarsa an riga an bi dukkan matakai. Tuni daman baka manta ba, shi wannan kwamiti wanda mai girma gwamna ya kafa yana ƙarƙashin jagorancin mataimakinsa ne, kuma akwai dukkan masu ruwa da tsaki kama daga shi shugaban ma'aikata da kwamishinan kuɗi da kwamishinan ƙananan hukumomi da kwamishina na budget da dai sauran dukkan waɗanda suka dace. To saboda haka kwamiti ne wanda ya haɗa dukkan masu ruwa da tsaki ga kuma su 'yan ƙungiyar ƙwadago. So dukkan abin da ya kamata a tsaya a tantance a tabbatar da ɗorewar wannan abu an riga an bi matakai, kuma insha Allahu zai ɗore. Kuma a jihar Gombe lallai daman kusan kullum mukan zama zakaran gwajin dafi, kuma alhamdulillah wannan karon ma kuma mun yi haka. Wasu daga cikin jihohi na arewacin Najeriya ko kuma ma jihohi na ƙasa gabaki ɗaya watakila su yi koyi da wannan wato mataki da mai girma gwamna ya ɗauka, musamman ma tun da shi shine shugaban ƙungiyar gwamnoni na arewacin Najeriya.